Wannan ba abin mamaki ba ne ba fa, musamman a Najeriyar mu. Za ka ga mutum ya fito ya nuna ma cewa shi ɗan gwagwarmaya ne, ai in ba su ba ma babu wanda zai kawo gyara. To da ƙarshe in ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, daga ya samu abin da yake so a kan wannan harkar kawai sai ka ga ya tafi ya bar ku.
Mu za mu nema wa Tinubu kuri'a miliyan 10 a arewacin Najeriya. Mun shirya.
Waye gari an ce wai jam'iyyar matasa sun mara wa Tinubu baya.
A tafiyar matasa yanda suka canza suka koma mabiya Tinubu. Wannan ba abin mamaki ba ne ba fa, musamman a Najeriyar mu. Za ka ga mutum ya fito ya nuna ma cewa shi ɗan gwagwarmaya ne, zai nuna ma cewa ai in ba su ba ma babu wanda zai kawo gyara. To da ƙarshe in ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, daga ya samu abin da yake so a kan wannan harkar kawai sai ka ga ya tafi ya bar ku. Misali kamar wannan tafiyar ta matasa, a yanda aka ɗauko ta ganga-ganga cewa za a yi ƙoƙari domin a ga an wayarwa da matasa kai, an ƙarfafa musu gwiwa, ya zama matasa sun karɓi shugabanci, ya zama matasa su ne suke shugabancin Najeriya. Akan haka aka kafa ta, amma sai dai daga ƙarshe a baya-baya an ji shugabannin sun fito suna nuna cewa INEC ta ƙi yi wa jam'iyyar ta matasa wacce aka nemi a yi, ta ƙi musu rijista. Daga baya-bayan nan kuma suka ƙara fitowa suka ce za su duba jam'iyya wacce ta fi kowacce tsafta a ciki, inda suka lissafo wasu daga cikin suka lissafo wasu ƙa'idoji cewa in dai jam'iyya ta cika wannan ƙa'idoji nasu to za su bi ta. Suka lissafo wasu jam'iyyu. To sai dai abin mamaki sai aka ga abin da ba a zata ba, wato ana tunanin maƙera sai ga ta a masaƙa. Misali shine waɗannan shugabanni fa na tafiyar matasa suka nuna cewa su jajirtattu ne, za su tsaya tsayin daka domin ganin Najeriya ta fita daga ƙangin da take ciki. Kuma sun ta gaya wa matasa cewa tun daga kama daga sama, wato federal kenan, zuwa state zuwa ƙasa, gabaki ɗayansu babu abin da suke yi domin ba su san matsalar matasa ba. Sai dai abin mamaki kuma sai aka gansu sun tsunduma ka'in da na'in cikin tafiyar Tinubu. Wannan abin shine ya ɗaure wa matasa da yawa kai. Da abin da mutane ba su gane ba shine da yawa fa da waɗanda suke fitowa suke nuna cewa su 'yan gwagwarmaya ne, suna yin gwagwarmaya ne domin su samu wani abu. Musamman 'yan arewacin Najeriya nake ma magana. Daga lokacin da aka ga wata gwamnati ba ta yi da mutum, sai ka ga ya fito ya zama ɗan adawa har ka'in da na'in, yana ta zage-zage, yana nuna cewa wannan gwamnati ba daidai take ba. To daga lokacin da kuma wannan gwamnatin ta ɗan buɗa masa wani abu, sai ya fito ya nuna wa duniya cewa babu mutumin kirki kamar waɗannan waɗanda suke jagorantar wannan gwamnati. To abin tambayar shine a nan, waɗannan ƙa'idoji da tafiyar matasa jagororinta suka kafa akan jam'iyyu, shin jam'iyyar APC ta cika waɗannan ƙa'idoji ne? Yaya aka yi tattaunawa tsakanin ita jam'iyyar ta APC da kuma shugabannin tafiyar matasa?
Mu za mu nema wa Tinubu kuri'a miliyan 10 a arewacin Najeriya. Mun shirya, mun yi lissafi, mun buga lissafin, mun ga inda kuri'ar za ta fito.
Wani zai ce duk irin 'yan takara da suke a jam'iyyun adawa ɗin nan, wadda ciki ma akwai matasa, ba ku yanke shawarar ku goyi bayan su ba sai shi shugaba Tinubu da farkon tafiyan ku nan kun yi kuro ne ma saboda ku ga kun canja shi, kun kawo matashi, saboda ƙorafe-ƙorafe da kuke na cewa ya tsufa. Anya ba za a zarge ku da cewa kawai dai kun je kun karɓi maƙudan kuɗaɗe ne kamar da ake zargin ana zuwa ana?
Kwatsam sai muka waye gari an ce wai jam'iyyar matasa sun mara wa Tinubu baya. Jam'iyyar matasan dai su jam'iyyar su Bulama Bukarti da kuma Sharfaddin da dai sauransu gabaki ɗaya. Kwatsam sai muka waye gari cewa yau ga su nan sun koma bayan Tinubu. Su da suke kira cewa su Senegal, sauran ƙasashe duk matasa ne, ya kamata a yi canji, suka dame mu a wannan lokacin. Amma ban yi mamaki ba. Lokacin da wannan jam'iyyar ta fito, wallahi na yi niyyar in mara mata baya don an mun tayinta. Amma a wannan lokacin sai muka yi waya da wa. Akwai lokacin da muka wasu maganganu da sarkin waƙa, da muka yi waya da sarkin waƙa, na tambaye shi akan jam'iyyar matasa shekara ɗaya da rabi kenan. Shekara ɗaya da rabi kenan nake ce masa, to muna cikin waya da shi sai na kawo masa maganar jam'iyyar matasa, nake cewa na sarki.
Ya yanayin jam'iyyar matasan nan? Ya kamata Arewa mu samu canji a jam'iyyar matasa. Ya kamata a ce matasa su riƙe kuma mu tabbatar da cewa babu yaudara a kai. Na ce yanzu ga sabuwar jam'iyya na an fito da ita, jam'iyyar matasa. Sai nake ce mai, ya kake gani, mu fito mu mara mata baya ne tun yanzu, ko kuma dai akwai wani, ita ma kanta muna ganin cewa akwai wani abu a badakala da ake tunanin za a yi? Na rantse da Allah, Naziru Sarkin Waƙa ce min yayi, "Ali, jam'iyyar matasa nan da kake gani jam'iyya ce ta neman kuɗi." Wannan waya muka yi da shi, sirri ne, amma saboda me, sai da abin ya faru, duk da ban yadda ba a lokacin, ina jin wani ɗarɗar a raina, saboda lokacin ina bin abin a raina kuma ina ji, saboda na ga akwai jajirtattun mutane a cikin tafiyar kuma masu son su kawo gyara a ciki. Sai na buƙaci in dawo musu. Akwai a cikin maganganun da Naziru Sarkin Waƙa ya gaya min a wani lokacin, wallahi kawai dai na ji shi ne. Saboda me? Saboda wani lokacin ya ce min, "Ali, idan za ka yi jam'iyyar matasa, ka yi jam'iyyar matasa, amma ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar matasa fa ba za ta kai matakin zaɓe ba, ba za ta kai matakin shugaban ƙasa ba, ba za ta kai matakin duk wasu makarrabai da kake gani ba." Sai nake ce masa, "Kamar ya, Naziru?" Sai nake ce mai, "Kamar ya, sarki?" Sai yake ce min jam'iyyar matasa, ya ce za ta fito, matasa kuma za su bi ta, ya ce amma a ƙarshe APC za su tallata, a ƙarshe APC za su tallata. Sai ce amma idan kana buƙatar ka samu kuɗi, kana buƙatar a baka kuɗaɗe, kana buƙatar ka samu kasanka, to za ka iya yin jam'iyyar matasa, amma ina tabbatar maka da cewa ƙarshe jam'iyyar matasa Tinubu za ta goya baya. Wannan Nazir Sarkin Waƙa ne, wallahi shekara 1.5 ya gaya mu wannan maganar. Lokacin ma tana zafi zafinta, tana zafi zafinta. Sai nake ce masa, "To yanzu Naziru, in shiga ne ko kuma in bari?" Sai ke ce min, "Wannan ni ba zan ce ma ba. In ka ga dama ka shiga a tallatar da kai, in ka ga dama kuma ka koma gefe kai shiru. Ni ba zan ce ma ka shiga ko kar ka shiga ba, amma ina tabbatar maka da cewa ko tafiyar matasa ta yi tafiyar matasa, ƙarshe Tinubu za a komawa." Wallahi tun daga lokacin sai da tafiyar nan ta lalace, na samu labarin cewa wai ga baki ɗaya su Bulama Bukarti, su Sharfaddin, jigajigan 'yan jam'iyyar matasa sun koma sun mara wa Tinubu baya. Na rantse da Allah sai abin ya faɗo min, na ce to bari in gaya muku abin da yake faruwa. Sai da abin ya wannan ɗinsa. Wallahi yanzu kaga wani lokacin da a ce mun shiga jam'iyyar da haka za a zo a yi ta zagin mu. Shi yasa dan arewa, ni ban taɓa ganin mutum da bai san abin da yake ba, sai ga mutum ya zo ma ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare idan ya zo ma a baki, wallahi zaka ɗauka kawai ga baki ɗaya har zuciyarsa ne. Yanzu dan girman Allah, ba abin kunya ba ne a tattare da ku? Ba abin kunya ba ne a tattare da ku a ce yau kuna mara wa Tinubu baya, wanda kuka fito kuna ta ihu a kansa? Yau ɗan arewa ba zai fito ya faɗa wani abu na jin daɗi ɗaya wanda Tinubu ya yi masa ba, wanda ma APC ta yi masa ba ga baki ɗaya tun da ma APC ta yi mulki. A ce duk 'yan takarar nan na arewacin Najeriya ku rasa wanda za ku marawa sai APC. Duk da dai damun ya riga ya gaya min ta neman kuɗi ce, kuma yanzu ne ya tabbatar da cewa jam'iyyar matasa ta neman kuɗi ce. To wallahi kun zalunci mutane, kun zalunci mutane, kuma wallahi yaudarar ku ba inda za ta je a arewacin Najeriya. Wallahi musamman ku da za ku zo ku kafa kemara, ku zagi wannan, ku faɗi wannan, ta matasa ce, an yi haɗin kai, aikin banza ne. Musamman Bulama Bukarti, musamman Bulama Bukarti da wa'annan Sarfiddin din, wallahi kun ji kunya. Ba ku da abin da za ku zo kalli dan arewa, kalle shi akan abin arewa. Duk wani jajircewa da kuke, wai har ka tsaya ka dinga cewa wai ai da baki baki gwara farfari. Yanzu Tinubu ne baki baki a gurin ku? Gaya mun wani ci gaba da wani canji ya kawo muku a arewa? Wani ci gaba ya kawo muku? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun cuci matasa wallahi. Amma wallahi a wannan lokacin da na fito na yi wannan maganar a wannan lokacin, sai kaga an yaƙe ni. Amma wallahi zaɓi ne Naziru Sarkin Waƙa ya ban. Idan za ka yi, ka yi, idan ba za ka yi ba, ka yi, amma ina tabbatar maka da cewa ta neman kuɗi ce. Idan kana buƙatar ka samu makudan kuɗaɗen ka, za ka iya yi. Na ce mai, ya zan? Ya ce wannan ka je kai shawara. Kawai na yi shawara, daga ban gamsu da abin ba, na koma gefe na shiru. To yanzu ga abin ya tabbata. Allah ya sauƙi. In Allah da sai mun gyara arewa bi iznillah.